So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Okasha, na kasa gane wannan lamarin. Kullum damuwa ka sake karuwa take. Ko mutumin ne ya sake kiran ka?
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala.
Daga gidana ne aka kira ni.
Daga gida kuma? Allah ya sa dai abin da aka zo aka gaya ma ba a kira iyalinka an gaya masa haka ba.
Duk da ina ganin ba a gaya mata ba, amma kuma zuciyata tana yi min wasu wasi. Na san kuma ko ba daɗe ko ba jima, tunda dai har aka tunkare ni, labarin nan zai zagaya gare ta.
To amma gaskiya kada ka manta, ni da nake ƙoƙarin shiga daga ciki, ina ta shirye-shirye in yi wufin faɗa daga ciki, kuma sai gashi kai ɗin da na dogara da ɓangaren ka, na ga kai gidanka aljannan ma'aurata ne, na gani ma zan shiga daga ciki in ji daɗi, kuma gashi kai ma gidan naka an fara samun irin wannan damuwa. Ai hakan sai ya kayar min da gaba.
Kada wannan ya kare da zuciyarka. Shi aure ibada ne kamar sauran ibadu, kuma kowa akwai nau'in ƙaddararsa a rayuwa. Wannan jarabawa ta ce, kuma ina fata Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin jarabawa. Dan gidan wani ya kama da wuta bai nuna cewa gidan kowa gobara ake yi ba. Gidanka daban, gidana daban, kuma wannan wani al'amari ne wanda da ba haka muke ba. Ba ta yadda za a yi mumini ya yi imani ko ba tare da Allah subhanahu wataala ya jarabe shi ba. Su fatan mu ci jarabawa kawai. Kar ka wani damu, ka ci gaba da ƙoƙarinka, Allah zai kiyaye maka insha Allah. Kai dai kawai abinda zaka kai iya ƙoƙarin ka ga cewar ka nemi aure bisa tafarkin sunnan maki sallallahu alaihi wasallam, zaka zauna lafiya bi iznillah. Ni ma wannan zai wuce wata rana.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
To yanzu a magana wancan ajin kenan.
Yanda dai na faɗa ɗazun, hakan ya kamata mu zai.
To shikenan, bari in je in same su in solving case ɗin, in ya so in ka fito sai mu ga yadda za a yi.
Assalamu alaikum. A zauna, zauna, zauna abinki. Ai bai kamata mutum yana cin abinci a ce kuma ya tashi ba. Zauna ki ci abincin ki kawai.
Amma sai nake gani kamar ban girmama ka ba. In ka shigo kana tsaye kuma ina zaune.
Ai shi kansa wannan zaman naki umarni na ne.
Na gode. Bari in kawo maka naka kayan abincin.
A'a. Ki bar shi. Na riga na ƙoshi, ba matsala, ƙoshi nake.
Ka dai bari in kawo maka saboda ban san ƙara barin wata ta baka abinci ka ci.
Amma Amira, na yi mamakin yadda na ga daga zuwanki ga baki ɗaya har kin harhaɗa wannan kayan. Ne mamaki, a ina duk kika nemo waɗannan abubuwan?
Ko ka manta gidana ne, na san inda komai yake.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka tabbatar?
Shikenan, ba damuwa. Ni ko Amira, ina so za mu tattauna wani abu ne da ke.
To, ina sauraron ka.
Amma dai ba komai, gama cin abincinki. Idan ya so idan kika gama sai mu tattauna a hankali ko?
Ko dai in haƙura da abincin.
A'a ba baby. Baby na, ba za ki haƙura ba. Za dai mu yi magana in kin gama cin abinci. My baby.
Ka tabbatar?
Na tabbatar.
Halin so.
Assalamu alaikum.
So, so, halin so.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Har yanzu dai? Islam, me hakikan abin da yake faruwa? Saboda ke fa na dawo gida lokacin dawowa ta bai ba. Mamaki nake yi. Me abin da ya sa kike san lalle lalle sai kin je gida a yau?
Idan Allah ka bar ni in je, saboda ina son in je in ga Umma ne.
To na ga gidan nan da kwata-kwata ma an ce ki je baki son zuwa. Me ya jawo dalilin da ya sa yau haka kurun kika je sai kin je?
Lokacin da ba ma shiri ma ina zuwa, bale kuma yanzu da mun shirya. Ni dai dan Allah ka bar ni ko da daddare ne na samu na je, ko hankali na zai kwanta.
Gaskiya ba zai yi ba. Ki yi haƙuri zuwa gobe idan Allah ya raya mu, kamar yadda na ambata miki. Idan na tafi zani gurin aiki sai mu fita tare. Ke ki je can, ni kuma na tafi gurin aiki. Ni abin da na ɗauka cewa amsar da kike magana biki gamsu da ita ba shine, kuma shi yasa ni ma yanzu na dawo. Ki tambayin da abin da kike son tambaya ta, a shirye nake in baki amsa, kuma ni miki alƙawari zan gaya miki iya gaskiya ta.
Ni yanzu ba wannan ke damuna ba. Kuma ya ishe ni.
To wai mene miki?
Halin so, so.
Shikenan, ba komai. Na san lallai akwai wani abu da yake faruwa. Ni ne ban san shi ba. Nan da ya zama a wannan gurin bai kamace ki ba. Ranke daɗe. Hakima, ki tashi mu shiga ciki.
Halin so, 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 halin so.
Shikenan, mu fita da ke waje. Mu dan zagaye gari, abin da yake so mu dan jiya muke siyayya da abin da yake so dai kuma menene. Kidan gaske zan tare mana babur mai kafa uku.
Ba na buƙata.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Salamu alaikum. Ango, ango, eh, ango ka sha ƙanshi.
Kai Jibirin, kana da matsala. Kai dai sai ka tsokane ni. To me ne wani ango ango?
Ango mana. To banda ango, ka je ka yi zaman ka bulun bukui ka ƙi ka fito.
Shikenan.
Bakin ka dai sun zo, kai kaɗai kuma suke jira.
Haba, sun zo? A to gani ne zan fito.
In kuma mu ba su kayan kai kuma kaga shi kenan kai zama ka ta amarci da amarya.
Sai na zo.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Da ke kuma menene na hawa sama?
So nake in kamo ka tsayi.
Kai, Amira kenan. To ai gashi nan kin kamo ni.
Na ji daɗi.
Gaskiya ne, amma fa baby kin yi kyau.
Yawwa, dama haka nake so ka faɗa.
Ba ma ƙaramin kyau ba, kyau kika yi sosai.
In ka maka abinci?
A'a, ba sai kin kawo min abinci ba. Kin ga sauri nake zan je ana jira na, ko ba haka ba ne?
Dan kai fa na tashi da na shiga kicin na girki kuma ka ce ba ka ci ba.
Kin ga wani lokaci zan samu lokaci sai in zauna in ci.
Wani lokaci ba ma in ka dawo ba?
To ai ko wani lokacin na samu na ci ai kin ga wato shikenan ba matsala. Sai na dawo din. Kin ga na dawo sai in ci, ko ba haka ba ne?
Na ji daɗi.
Gaskiya ne.
To kai mana selfie.
Selfie?
Mm.
To shikenan. Wow, baby, gaskiya ne kin yi kyau.
Mu je raka.
Shi halin so yakan bayyana ne a gurin masoya. Hali da ɗabi'un so suke sarrafa zuciyar masoya.
Ka shirya fita za ka yi?
To ya za a yi? Za mu fita mu ga yadda Allah zai da mu kuma.
Ni ma da ina son in je asibiti ne.
Ki je asibiti kuma shi ne. Haka kawai mutum lafiya ƙalau sai ya ƙirƙiri zuwa asibiti?
Yanzu lafiya ta ƙalau sai in ce zan je asibiti? Ai ba za a yi haka ba.
To Zuwaira, ba kya jin daɗi muna zaune da ke a gidan nan. Baki taɓa sanar da ni ko ciwon kai kina yi ba, sai kawai ki ƙirƙirar mun zuwa asibiti da rana tsaka.
To ai akwai cutar da mace in tana yi in bata gaya maka ba, ba za ka san tana yi ba saboda a cikin jikinta take jin ciwon.
To yanzu me yake damun ki?
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya in yarda.
Wai da na karɓo irin ɗan abin nan ɗin tsinken gwajin nan, to irin dai na yi ɗan yi test ɗin da kaina, shine nake son dai ka dai gane dai. To shine wai sai nake son je in confirming ɗin haka, shine zan je sai min tasa ta sai.
Haka akai? To alhamdulillah, to ai in dai haka ne sai in ce to Allah ya tabbatar mana, kuma in ya tabbatar Allah ya saɓa halaye.
Haba Zula dai ne, wani irin saɓa halaye? A ce abin da yake nawa ma sai an min wata addu'a an ce i saɓa halaye? Bai kamata mijinka ya rinƙa yi maka irin wannan shaidar ba, so ake in na mutu ka tsaya akan gawa ta kai ka faɗi kalamai masu kyau, amma tun yanzu ina rayan ma kana cewa wani wai Allah saɓa halaye.
To Zuwaira, misali dai yanzu duk nagartarka ai ka so samun sama da haka ko? Dan na buƙaci Allah ya saɓa halaye kuma ai ba laifi ne ba.
Ni na fuskanci ma so kake ka saka min wata cutar.
A'a, ni ba haka nake fata ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan ni ai farin ciki zan yi in abu ya tabbata.
Ka ban kuɗin tasa-tasan da kuɗin mota.
Jiya fa bayan na dawo duk ɗan abin da na zo da shi sai da na tishe miki.
To wannan ba na ce fa ne ba ne? Zan je asibiti su yi min test, babu kuɗi ne, ai ba sa test kyauta, ka san dai dole biya. Kuma wajen test uku nake son in yi, da na jini da na waye da na waye, ka gani saboda Allah.
Wata
Kuɗin test kuma da na mota.
Matsalolin ku yawa ne da su. To abin da nake da shi ba shi zan kin ga abin da ya rage a jikina. Don haka abin da za a yi, ki lallaɓa da wannan. Ni kuma wannan ni ma zan sa aljihuna in hau mashin.
To ni dai zan je asibiti. Duk tasa-tasan da aka yi min zan kawo maka bil sai ka bayar in ka dawo.
Ba damuwa, duk yadda aka yi an ma da ciko in na zo na gani.
To.
Allah sa in ji alkhairi.
Amin, alkhairin ma za ka ji.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
A'a, ya haka? Bayan mun yi da kai cewa za mu tafi tare kuma na kana shirin fita.
Ya kamata ki tafi ke kaɗai, ni ma in tafi ni kaɗai, saboda abin da na fahimta yanzu kamar ba ma kya son jerawa da ni. Irin san da kike min a baya. Ina ga ya ɗan samu tangarɗa 'yan kwanakin nan. Gwaran ɗan baki dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ziyara da fashi tana da soyayya.
Kana ganin haka kenan na ɓata maka ko?
To, masana suna cewa kowa ya ɓata ya sani kuma kowa ya gyara ya sani. Idan kin ɓata min kin fi kowa sanin haka. Idan kuma biki ɓata min ba kin fi ni sanin haka.
Kai haƙuri. Duk abin da ka ga na yi maka, to ba da son raina nake yi ba. Dan Allah kai haƙuri.
To amma me ke sa hakan take faruwa?
Ni ma ban sani ba.
To Allah ya kyauta. Ba komai. Imani ne da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma na sani baya yiwuwa a ce kullum rayuwa daɗi kake ji. Kuma haka Allah yake ikonsa. Sunnar Allah ce ya jarabe ka idan wata ran ka ji daɗi, wata ran kuma sai a jarabe ka da abin da baka ji daɗinsa ba. Hakan yana ƙara sawa ina ji cewa Allah na yana sanar da ni. Shi yasa yake jarabata da wasu abubuwa. Dan iya wannan rashin jin daɗin na kwana biyun nan ya ishe ni jarabawa. Walwalarki ita ce komai na na rayuwa. Ina har ana cikin damuwa. Ba ni da nutsuwa, ba na iya yin komai. Shikenan zan tafi. Na gode.
Idan har ka haƙura, to ka jira ni ɗauka mayafi na mu tafi tare.
Zan fi son haka, amma ke ce ba na so in munana miki. Kada jerawar tamu tare ya kasance ke kuma ya baki damuwa. Dan ki faranta min rai. In har kin san tafiya kike kaɗai zai fi miki daɗi. Ki bari in tafi wurin aiki, ke kuma ki je ki gaishe da su kuma ki.
Ni baka takura ni ba, ka jira ni kawai.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Kai, Jibrin, ai alhamdulillah na sallami baki. Eh, amma fa na samu kariya. Dan komai normal sun ji daɗin magungunan nan. Kana ga mutanen da da tura musu nake, amma yanzu ga takanas ta Kano suka ɗauko jiki suka taho suka zo suka lodi magani suka tafiyar su. Gaskiya na ji daɗin zuwansa, na samu kariya ba ƙarami ba.
Tun ba yanzu ba nake gaya ma ka mai da yarinyar nan, ka mai da yarinyar nan. Gashi daga mai da yarinyar nan har abubuwa sun canja, dan Allah je da ka koma.
Ai Jibrin, ba ma wannan ba. Ai tun da nake da yarinyar nan har aka je neman aurenta, aka ɗaura aurenta har ta tare har wannan abubuwan suka faru. Ban taɓa sanin yarinyar nan ashe ba ƙaramin kyakkyawa ba ce sai yau. Jibrin, sai in ce Amira canza mun Amira aka yi.
Ko?
Ban taɓa kula da Amira kyakkyawar gaske ba ce sai yau. Na ƙare mata kallo. Kai, Jibrin, gaskiya Amira tana da kyau. Sai a yau na tabbatar da komai nake gaya maka.
To ka ce zancen wancan zance da muka taso da shi mu bar shi na Baraka kawai mu ajiye shi a gefe.
A'a, Jibrin, ai na ji daɗin damban na kai naushi na kai kafa saboda kai ta kanta Baraka ita ma sai ta shigo, sai na shigo da ita.
Ko?
A ƙwarai da gaske.
Allah! Kai, namijin duniya! Eh, Allah!
Kwarai da gaske.
To shi ke ina iko Allah.
Ai ba zan tsaya haka ba ma. Ai ba bari ma ka ga ya za a yi. Bari in rangaɗa wa Zuwaira call.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Hello? Zuwaira? Yawwa, Zuwaira, ina jinki. Yushau ne. Na gaya miki wannan abun fa bana so a tsaya wani sanyi-sanyi. A tsaya a yi shi da gaske abin nan, a hura wuta a samu a yi shi sosai, a yi shi yanzu. Bana son abin nan ya daɗe.
Yayi shau, wai dama maganan nan baka batta ba saboda Allah? Haba yaya, wallahi yaya ba za ka gane ba wannan maganar, baka san matsalar da ta sa ni a ciki ba. Dan Allah yaya ka ba.
Kin fa san bayanin da ne miki. Na gaya miki har idan kika bari abin nan ya lalace, duk abin da kika sani kin cina kika cinawa, duk abin da kika sani wanda kika cinawa sai kin amayo shi, don kwabo na ba zai ciwon kai ba.
Yaya, na kwankwasa na kwankwasa ba ta kwankwasa ba. Ya kuma za ka ce za a dawo da abubuwan da suka wuce yaya, abin da aka riga aka ci ai ya riga ya.
Sabida haka a hura wuta, a ɗauki zancen na ɗora shi akan risho ya zafi, a yi maza maza a yi sabgan nan, ba da wasa na zo ba, a yi shi kawai, abin da nake buƙata kenan. Yawwa.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Kai! Ba zai da Wato abin da yake burge ni.
Yawa na.
Ni sai in ga wani abu na dora ka akan abu sai in ga ka tafi daidai wa daida.
Jibrin, dama can akan a gabas nake. Dan kai cewa ne kadan kana da ni kawai sai na ɗauki tsaiti, komai sai ya tafi normal.
To ka san me? Akwai sabon karatu.
To wani karatu ne kuma?
Ina! Ai yanzu an tashi daga makarantar.
Ai a buɗe littafin nan a ci gaba da darasi kawai da kai yanzu.
Ai yau an tashi daga makarantar. Da za ka yi karatu zai fara gaba. Ni bari shiga daga
To a to ba matsala.
Ai kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski.
Allah wani. Salamu alaikum. Ya albarka. Hajiya Islama. Tawa. Sai ga ki kuma ina niyyar tafiya.
Wace zaki?
Mana, ina ce miki zan zo dama.
Ba dai Umma, ai ni ya kamata na zo na gaishe ki domin na samu albarka.
Ki Islam. To ai na sani, amma kin san ai kai ma dan abin da ba ai maka ba, dan yi maka qara'i a rama maka na rashin zuwan da ba ai ba. Allah sarki Islam, sannu. Duk kuna nan kalau?
Lafiya kalau wallahi Umma.
Kai, masha Allah, ai ba ma sai kin faɗa ba. Ai daga ganin ki Islam, kin canza, kin san canji ba sai a siyasa ba. Wallahi ni na ga canji yanzu ba na siyasa ba. A jikinki ma daga ganin ki yan nan, ai kowa ya san kin canza. Ha, masha Allah. Sannu. Ina nan dama ina ta cewa in dan zo saboda kin san yarinyar nan na ƙunshi bakin ciki a gurin Amira. Wallahi tallahi abubuwa ne suka yi ta faruwa, bana dai so in ta miki da hankali. Shi yasa ma nake ta kin kakkaucewa. Amma na ce bari in dan je dai in gaya miki saboda yarinyar nan bata bar gidan nan ba sai da ta gama tsotse min ruwa. Tas in gaya miki. Duk ɗan abin da nake da shi sai da ta cinye ta tafi ta bani.
O ta koma?
A'a, ta koma gidanta tana can. Wallahi shiru kuma ba labari, kin san abin ne. An ɗan yi biyan bashin nan, an yi abubuwa duk an ɗan kakkashe kuɗi. Shine wallahi tallahi ba ni da kuɗi, na ce bari in je in gaya miki. A gaya mai gidan ko zan ɗan samu wani abu.
Ai Umma, ba sai an gaya mar ba, in dai abin da bai wuce 100,000 ko 200 ba. To ko ni da kaina zan miki, ba sai an sanar da shi ba.
Ke da gaske?
Da gaske Umma.
Har 200 fa kika ce? Islam, ke 200 ni zaki bawa da kanki ba mijinki ba? A'a, kai! Islamiyya tawa! Kin ga ɗan hancin nan sai yanzu nake ganin kamar nan duk sun ƙara bayyana. Amma hula tana fara ta fito. Kai, Allah miki albarka Islam. Masha Allahu. Kai.
Amin Umma.
Islam. Ikon Allah. Kin san abin ne yanzu dole sai ka canza. Na zama surukan mai kuɗi. Komai ya bayyana. Sutura ma sai an canza an ga canji. Ƙawaye idan biki ake ƴan gudunmawa wannan da kake ɗan ƙurƙuro ƴan 5, 10, a yanzu sai ka linka ta a san cewa ka wuce su. Ai duk su ake so a ta baiwa takaici. Shine daɗin haihuwar ƴa macen ai. Ai da aka ce da ka haifi gwamna ƴan nan gara ka haifi matar gwamna. Na rantse da Allah sai kiga kana da ɗaki a gidan gwamnati. Ta ko ta uwar shi tana can a gida. Wallahi tallahi. A'a.
Umma, ni gani nake matar talaka ta fi samun kwanciyar hankali akan matar mai kuɗi.
Yarinya ce ke, wa ke haɗa talauci da arziki ƴan nan. Ai talauci bai yi ba. Allah miki albarka Islam. Allah ya ƙara danƙon soyayya ya zaunar da ke lafiya.
Halin so, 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 halin so.
Baraka. Abin da ya sa na kira ki, ina so ne mu ɗan ƙara shawara. Kin san kusan duk wani abu da ya shafe ki yanzu bana so in sakaci da shi. Kamar yadda kika sani, burina a kullum in ga Allah ya ƙaddara mana ke ma kin samu tabbataccen gidan zama. To akwai wani bawan Allah da masallaci ɗaya ma dai muke sallah da shi. Dattijo ne mutumin kirki, kuma gaskiya na yaba da tarbiyyar gidansa. Yake min magana amma ba ma akan shi ba, akan ɗansa, cewa yaron wajen shi ya zo ya same shi cewa ya ganki kuma ya yaba da hankalinki, don haka suke neman izini zai zo su tattauna, zai zo ya tattauna da ke, in Allah ya sa kun fahimci juna sai a yi abin da ya kamata. To kin ga ba za a yi miki dole ba, shi yasa na ce bari in fara kiran ki mai shawara. Ya kika gani?
Gaskiya ni dai yaya kaf garin nan ni babu wanda zan iya wata mu'amala da shi wallahi idan ba Malam Okasha ba.
To Baraka, Malam Okashin nan kin ga dai na yi iyayena a kansa, ga yadda muka yi da shi. Ba dole za a yi masa ba. Ina ganin bai kamata ki kafe lallai sai shi ɗin ba. Inda mun miƙa lamarin ga Allah, duk inda Allah ya bujuro mana da wani sai kuma a gwada a gani ko? To, na fahimci dai ki hankalin naki na to ba zan miki dole ba. Kina da zaɓi. Ba komai, sai mu ci gaba da addu'a mu ga abin da Allah zai yi, mu ɗan jinkirta ɗin, Allah sa jinkirin ya zama alkhairi. Shi kuma wannan zan same shi sai in masa bayani cewa ya ɗan dai dakata tukunna har a kwan biyu mu gani ko?
Uwa faɗa. Yawa wai ina zuwa rattai ne?
Yaya ka tambayi kaza hanyar rafi? Da dai agwagwa ka tambaya sai ka sha labari.
Kin ji ki da wani zance. Ke da ita fa na fita na bari a gidan dan na tambaye ki kuma menene?
Yaya ni dai dan Allah ka ji na mun maganar matarka. Ni dai kawai mai zumuncin mu ne da kai.
Baraka wannan dambarwar taku da zuwa dai na fahimci ba za ta ƙare ba. To Allah ya kyauta. Wanda kin ga shi okashin nan. Dattijo ne fa. Shi okashin kuma in ga ta ina zan ɓullo masa. Tunda ke dai kin yi tsalle kin dire kin ce sai.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
A da zo ina neman ka. To, ka san biki na saura sati 2. Na zo in jaddada ma sannan kuma in karɓi shawarwari masu muhimmanci daga gurin ƙwararru a cikin harka.
Halin so yakan bayyana.
Mala walla, ai an ce da ruwa baya zagin kada. Duba da halin da nake ciki yanzu har ni ana buƙatar ta shawara kuma daga gare ni.
To amma ai an ce wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi.
Gaskiya ne. Na lura dai a cikin shauƙin soyayya kake. Kai da kace da ni ka karaya, amma yanzu na ga ka abubuwa sun daidaita kenan. To haka ake so. Alhamdulillah, to ina ganin wannan abu ne da ya kamata mu zauna a natse na ba da shawara bisa abin da ni nake da ilimi a kansa daidai gwargwadon sani na.
Gaskiya.
Amma dai kafin nan tunda yanzu na san buƙatar ka kenan, in ban ci wani abu wannan san ba za ka ji daɗi ba. Tunda da shawara guda biyu da zan bayar yanzu a tsaye.
To.
Ta farko, magana ce akan ka kai da ita gabaki ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku gina rayuwarku akan gaskiya tun daga nema har zuwa rayuwar da za ku tare. In kuka zauna iya gaskiya babu sirkin ƙarya a ciki, to insha Allah za a zauna lafiya. Abu na biyu, duk abin da idan kuka tare kuka san cewa idan kuka yi wa juna nan gaba ba za ku iya ci gaba da ɗorewa da abin ba, to ai haƙuri kar ma a fara shi.
Gaskiya.
To wannan su ne shawarwari na farko da zan fara bayarwa. Sauran fashin baki daga baya a yi shi dan ne maka da yawa gaba ɗaya ba lallai ka riƙe ba. Yawa, to shi ne. To amma fa ni ma dama ne ina neman ka. Ina da buƙatar ganin Zule ne sosai. Akwai abin da yasa nake so haɗu da shi. Wataƙila hakan zai kawo min mafita abin da yake damuna. Ya za a rage shi?
Zilla dai ni aiko ina da lambar wayarsa. Sakamakon ran nan da ya zo mun yi exchanging number waya da shi saboda ni ma akwai wani ɗan abin da muka kulla da shi. So ina da lambar sa, bari in ɗauko wayar sai zo in kawo maka sai a
In aka takura aka san haka za su yi jin.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
A'a,
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku ci.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya? Gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya, suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba, sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar, ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
Na san ba ki so zuwa na ba, saboda ni ce silar zuwan Baraka gidan nan.
Wace ni in hana ki zuwa gidan yayanki? Ai ban isa ba. Na yi tsararo.
Ban ga laifinki ba dan kin yi haka. Dan kin gani kin daddaure fuska. A'a, wallahi ban ga laifinki ba.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sanda zuwa.
Ki yi haƙuri. Na san ni ce silar zuwan Baraka gidan nan. Amma ban taɓa ɗaukan Baraka za ta yi miki abin da ta yi miki ba. Baraka ta zama masifa, ta zama bala'i. Baraka ta zama kwarkwasa fidda mai giji. Ni ma yanzu abin da ya kawo ni gidan nan cani, bari in zo in wanke kaina. Kin san Baraka ƙanwan mijina ce. Kin san halin dai ƙannan miji.
Ni fa ban gane me yake so ki ce ba.
Idan na ce miki ƙannan miji ba ne miki magana wai duka ba. Ni yanzu ai ƙanwan mijinki ce. Amma muna son ki. Wannan abin da ya same ki ban ji daɗi ba. Hankalina ya tashi. Ni kaina gidana iya cikin bala'i. Kawai bambanci na da ke, ni ban yi yaji na fita ba. To ana cikin wannan tashin hankalin da wannan rigimar. Yanzu gashi Allah ya sa ke kin dawo. To yanzu kuma kin san babban matsalar da ta taso?
Sai kin faɗa me ya faru.
Ai ni ba ma na son faɗan wannan magana saboda tsabar damuwar da ke ciki.
Me ya faru don Allah ki faɗa?
To kin san cewa yanzu Ukasha take so?
Ukashi fa kika ce. Mijin yayata anya ko shi ke nufi?
Abin da ya kawo ni kenan.
Ya aka kika san da haka?
Ni ce dil. Ni zan gaya miki maganar nan ɗorarriya kuwa. Ke dai tun da kika ji na furta miki wannan magana, so nake a ɗau mataki. Kin ga naki ba a ɗau mataki ba, sai da ya kace mi. To yanzu ki san yadda zaki ki ɗau mataki tun abin bai kwaɓe ba.
Lalle Baraka ba ta da imani. Ki duba ki ga yadda ta raba ni da gidana, ta hana mu zaman lafiya, shine yanzu ta koma ɓangaren yayata. Ita ma ta hana ta zaman lafiya a gidanta. Yarinya kamar mutum ne kirki, anti sama anti ƙasa, amma ba imani a zuciyarta.
Kaɗan kenan daga cikin sharrin Baraka. Ai halayyar Baraka, wallahi in kika ganta a zahiri, ƙuda ƙuda ba zai ɗanɗana abin da take yi ba. Kin ga duk mai tasa ko? To wallahi ba zai ɗanɗana ba.
Ai ko dai bata ci bilis ba wallahi. Kwata kwata ba za mu ƙyale ta ba. Kai?
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Na gode sosai da wannan alkhairin da kika mun. Kai?
Ba komai.
Muna ta hira, barin ka miki ruwa, ya haƙuri.
Ai ni yau ba maganar zamanki kawai da wannan maganar na kwana a zuciyata, na ce to ba da nutsuwa, ko da zan zo ki canja min fuska, in ma bakan magana zaki faɗa sai na zo na gaya miki. Wannan karan ba zan munafunce ki ba, saboda ban iya halin munafunci ba, ban iya ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to Sai an jima.
Ki gaida gida. Ki gaida gida.
Halin so, so.
Ai ko barin kira ya isa.
Halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin so.
Kai, kai.
Ya haka da kuma ciwo da riko ne haka?
To bawan Allah, ina za ka ne haka na ka tafi gaggawa kake ta nema kake kai ka ban ma'ana.
Jibrin kenan.
Eh.
Tunda na ci kasuwa har da kuma ta wuri, to kuma zaman me zan yi? Ba sai in tafi gida ba.
Au.
Ka san fa ni ba na son zama a wurin nan ba ta lokaci. Gwara in tafi gida.
Wai kana nufin gida za ka tafi?
To Jibrin, in ban tafi gida ba me zan zauna in yi ana? Ba san zaman nan nake ba, na yi harkar nan kuma harka ta waru, an buga ta ta yadda ake so, an buga wasa an tashi wasa yi. To san tafi a gida gida.
Kai mutumin nan, wato ka ce harka dai yanzu abubuwa sun daidaita a gida.
A gida ai alhamdulillah, ai gida normal, ban da wata matsala a gida yanzu. Gaggawa nake gana ban nan kawai na koma gida a gida.
To ai abin ne ban mamaki.
Eh.
Kana neman tafiya kanka ko hula ba?
Wai dama ba hula a kaina? Da hular fa na fito.
Ƙwarai da gaske.
To a ina na barta?
A to ofis mana.
Yadda aka tana cikin ofis.
Angon Amira, angon Amira.
Angon Amira da kuma Baraka ba.
To au, wai kai har yanzu baka warke ba?
Ai ba zan warke ba in dai a wannan ɓangaren ne. Ai tunda na ji daɗin harkar nan sai fa na cure guda bin nan dindi na ajiye sa cikin gida, sannan hankali na zai kwanta. Ai sai na yi bin nan sai na ajiye maza ma na jin da ko hula ta.
Kai mutumin nan, na mana duniya. Kaga mutum daga sai ta masa layi layi kawai abubuwa sai layi kenan. Bari ma da bi.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Assalamu alaikum.
Hello Aunty Islam, ina yini?
Amira, ya kike to? Ranar kin kira ni kin ji ni gaba ɗaya a wani yanayi ko?
Ya wuce, a kike?
Eh, yanzu kam kuma ya wuce.
Gaskiya akwai matsala. Shi yasa na kasa haƙuri na ga sai na kira ki.
Wace matsalan kuma Amira da komawa ki?
Ya Islam, ai yanzu matsalar ba ma ni ta shafa ba, matsalar taki ce.
Ni kuma?
Ai mana, ina yarinyar nan Baraka da ta taɓa zama a gidana?
Eh.
Kin san me ya faru? Wai dan rashin mutunci yanzu kuma mijinki take so?
Mijina fa. Mijina fa kika ce?
Kwarai kuwa.
To ita kuma ya haɗa ta da Ukasha?
Bayan duk masifa da tashin hankalin da sani a cikin gidana gaba ɗaya ta sa gidana ya gagare ni. Yanzu kuma ta koma gidanki. Kin san ni kaina abin mamaki ya bani, a ina ma ya ganta? Ya aka yi suka haɗu? Ni kaina mamaki nake fa. Gaskiya yarinyar nan shedaniya ce. Tunda mu take bibiya gaba ɗaya ta hana mu zaman lafiya a gidajenmu. Kuma a haka kamar ba za ta yi ba. Ke baki ganta farkon zuwan ta gidana ladabi da biyayya. Anti sama anti ƙasa, ashe munafuka ce.
Tabɗi jam. Haba. Biri yayi kama da mutum. To zai dawo ya same ni.
Ya Islam, ni dai ban ce ki je ki rigima da mijinki ba. Babu ruwana. Kawai dai ki dai san ta yadda zaki bullo al'amarin. Ku zauna ku fahimci juna ke da shi, amma gaskiya akwai matsala.
Wallahi ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Islam, Islam.
Gaskiya Amira, ke kyakkyawa ce, kyakkyawar ma kuma ta gaske.
Halin so, so.
Ba zan ɓoye miki ba, ke kyakkyawa ce, son kowa Ƙin wanda ya rasa.
Alhamdulillah, na gode wa Allah tunda har mijina ya bi kyauna. Ni kuma na ci albashin faranta maka duk mun rantsi, duk mun wahala. Insha Allahu zan kyautata maka.
Ni kuma ta inda muka sha bamban da ke kenan. Duk wani abu na wahala ni kuma bana so a yi shi. Bana so in ga matata ta sha wahala. Bana so in ga matata ta shiga wani yanayi. A kullum abin da nake so in ga matata ta kasance mai annishuwa, mai farin ciki, mai kyakkyawan yanayi da nishaɗi. Haka nake so in dinga ganin matata a koda yaushe.
Ba komai ba ne dan na sha wahala in har zan faranta maka. Da ka fita waje ka nemo farin ciki, gara in baka shi a cikin gida.
To shikenan. Akwai wani abu guda ɗaya. Bana so duk abin da ya wuce a dinga komawa baya, a dinga tuna shi. Duk abin da ya wuce ya wuce, a manta da shi. Ya zama na kamar ba a taɓa yin sa ba. Abin da nake so kenan. Saboda haka idan wani sabon abu da kika gani ya ɓullo, to wannan sai a bar shi, daga nan nake so a fara.
So, so, Halin so.
Sabon lamari kuma? Kamar yaya?
Halin so yakan bayyana.
Ban gane ba.
Ga mai yin soyayya. Shi halin so yakan bayyana ne a gurin masoya. Hali da ɗabi'un so suke sarrafa zuciyar masoya. Halin so.
Baraka.
Halin so, halin so yakan bayyana.
‘Yan kwanakin nan na kasa gane me yake damunki, gabaki ɗaya yanayin rayuwarki da walwala ta gushe daga gare ki. Me yake damunki?
A gaskiya yaya, bana jin daɗin zamana a gidan nan. Mu'amala ta da matarka gabaki ɗaya sai a hankali. Ina rayuwa a gidan nan kamar mai zama a kurkuku.
Haka ne. Wannan dalilin ne yasa a kullum burina in ga Allah ya azurta ki da miji nagari, ke ma kin je kin rayu a gidanki kamar yadda kowace mace take rayuwa cikin aminci a gidan mijinta. Amma har yanzu na kasa gane kanki, shin me yasa ba za ki daure a cikin maneman da suke zuwa ki fidda gwani guda ɗaya mu jarraba a kan shi mu gani ko Allah zai sa a samu rabauta ba?
Okashan dai.
Halin so.
Baraka, wai shin ke menene dalilin ki da yasa lallai lallai sai Okasha?
Halin so ne, baya neman dalili.
Halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Halin so. Gaskiya ne.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Halin so, halin so, halin so.
Kullum yabo na kake. Ko sai gashi yau an waye gari za ka min kishiya.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so, so, so.
Ke ce kika bani mamaki Islam. Tsawon zamana da ke ban taɓa miki ƙarya ba. Kuma dukkanin abin da na gaya miki tun daga jiya zuwa yau, babu abin da yake ba hakan ba. Amma har yanzu kin ƙi yarda da ni. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan yarinyar da kike magana a kanta, yanzu idan za a bani biliyan 1 a ce in zana kamanninta, ba zan iya ba. So da ba na saninta ne ma na haƙiƙa ba, balantana babu wata alaƙa tsakanina da ita.
Da za a ce wai har akwai wani abin da ya shafi wani soyayya balantana har akai ga maganar aure.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Haka dai gace. Ka rantse min da Allah cewa ba ka san ta.
Islam, ban san me zan gaya miki da ni ba.
Da dai ban san ka da ƙarya ba. Amma gashi yanzu saboda za ka kare kanka kake son kai ƙarya.
Duk maganar ba ta rantsuwa ba ce. Yadda kika kawo wannan ƙadamin, na tabbata idan ma rantsuwar ne miki ba za ki yarda da ni ba. Sannan ita rantsuwa da yake ganin ta akan gaske kama ba yadda ka rantsi ba sai in ya zama dole. Ba ta da wani fa'ida a ita rantsa-rantsi.
Idan gaskiyar ka ci faɗa, ai dole zan yarda da kai.
Ba komai. Insha Allah Allah zai bayyana miki abin da nake nufi, za kuma ki gane menene.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Ha, masha Allah. Alhamdulillah. Amira, gaskiya ina jin daɗi da farin ciki yadda gidana ya ɗauki seti, komai ya zama na normal, ba wata damuwa. Kwanciyar hankali da nishaɗi ya daɗa tabbata cikin gidana. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi nake ba, Amira.
Ga mai yin soyayya.
Ni ma na ji daɗi sosai da hakan ta faru, amma kuma ka sa ni a cikin damuwa. Wannan kalmar da ka faɗa ɗazu, ta cewar ko wani abu zai zo ya faru. Me kake nufi?
Amira kenan. Kin san malamai suna cewa cikakken mumini shine wanda yake yarda da ƙaddara mai kyau da kuma akasin haka mara kyau. Wannan shine wanda imanin sai cika, sai ka yarda da waɗannan abubuwan, ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan ba wani abun nan ba ne. Wasa ne. Kin ga zole ki ma kawai nake yi, ba wani abu, wasa kawai nake miki. Ki kwantar da hankalinki. Ko ba haka ba ne, dole in ɗan taɓa ki ko a ɗan yi nishaɗi. Eh, tsakani na mata da miji. Mata da miji za su zauna ne, Amira, ba ɗan nishaɗi? Kwantar da hankalinki, kar ki samu damuwa, kin ji? Wasa kawai nake yi miki. Amira, yanzu tunda komai ya yi daidai, yaushe za ki je gida ne ki samu ki je ki gaishe da Umma?
Wa, ni?
Yi mana.
Ai ni da gida sai wata shekara. Ina, cap. Ai yanzu abin da zai kai ni ƙofar gidan nan ma ƙasa ma haka ba na fatan sa. Gaba ɗaya ba na so, ina so in zama na a cikin gidana. Kai ni ko biki na daina zuwa, ba inda za ni. In dai ba wata kaddara ba, ita ma kuma ba na fatan ta, insha Allah ba abin da zai faru in fita.
Amira kenan. Ba abin da zai kai ki gida yanzu. To, shikenan Amira, zan tafi. Lokaci yana ɗan ja, gwara kin gani saurin aiki da wuri, ko ba haka ba ne? Yanzu ba wani abu da kike so wanda zan kawo miki?
Duk wani abu mai daɗi da kake so ka taho min da shi, amma in bai samu ba, babu damuwa. Na fi buƙatar ka dawo lafiya.
Ba matsala, ba kya buƙatar komai kenan. To ba matsala, my baby. Gaskiya ne, komai fa normal. Sai in ji kamar kar in tafi idan ina tare da ke. Ba dun ba dun ba sai in yi zamana.
Mu je in raka ka.
Kin san ni wahalar ki ce kawai bana so, taka min ɗin ma ki zaman ki. Ba sai kin raka ni ba. Ke da da dama motsi ma da kike gani ni zan yi miki saboda ki zauna cikin farin ciki. Ki daɗa fitowa ki fes da ke, ki kyau kyan naki ya daɗa fitowa. To zan wuce.
Bye.
Sai na ganki ko?
Halinsa ne so shi dai ba za kamar tuhuma ba.
Ni zan fita Zuwaira, kuma sai na dawo.
To amma dai ka san ni ma zan fita yau.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ban gane abu ba, an ta auna aunan kenan?
Ka san namu cikin daban yake na 'ya'ya biyu. Kaga dole sai scanning ɗinmu zai zama kamar special.
Wai kina nufin 'yan biyu ne a cikin ki?
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Haka dai likitan ya ce ni ma da ya min scanning.
Masha Allah. To amma yanzu ashe har ana da ƙwarewa da ake iya gane 'ya'ya biyu tun suna farko-farko?
Ai ikon Allah ne kawai. Kaɗan daga cikin ikon Allah da yardarsa da ya sanarwa likitoci, shi yasa ake cewa likita bokan Turai. Ai Allah ne ya sanar da su kaɗan daga cikin iliminsa.
Kai, amma na ji daɗi.
Likitan ma in gaya maka da aka yi scanning ɗin sai da ya kafa min dokoki.
To.
Ice min ya kamata a rinka siya min hanta haka mai ɗan ruwa-ruwa saboda ƙarin jini da lafiya. Kuma da ɗan farfesun kayan ciki a saka alayyahu da ogun saboda jini ya rinka wadata ni, 'ya'yan su ma jinin ya rinka yawo a cikin jikinsu. Kuma sannan in rinka shan furut kamar irin su ayaba, lemu, gwanda, kankana. Saboda ya ce min kuma idan ina shan furut, in dai ina shan gwanda, 'ya'yana za su yi kyau sosai, za su fito kyawawa jajawur da ɗan tufa haka. Sannan kuma ya ce in rinka cin kifi gammo. Yi kifi gammo saboda yara na su samu kuzari da lafiya.
Wannan wani irin ɗan iskan likita ne kuma? Kifin ma har sai an ba da zaɓi gammo?
Haba zila dai ne. To shikenan, ni na fuskanci ma baka son 'ya'yan nan. In baka son 'ya'yan nan ba sai in tafi gida ba. In je in riƙe kayana. In Allah ya sa 'ya'yana su rayu, ringa ganin kayana sai abin da na ce akan 'ya'yana, kuma Allah ya raya ni da 'ya'yana.
Ina a nan za ki renon min cikin nan Zuwaira. An yi abin naki ne kuma lissafin ya fara zarmewa, yana nema ya zama lissafin doki rano.
To ba lissafi ya ba, ba sai ka iya abin da za ka yi ba, amma dai kuma ai ya zama dole ka kwatanta in rinka cin kayayyakin da suke ƙara wa mai ciki lafiya, su rinka inganta wa mutum 'ya'yansa.
Ba ki da matsala insha Allah, iya fata zan yi. Ai kin san abin da nake buri kenan. Tun yaushe nake fatan Allah ya bani 'ya'ya. Ga shi biyu rigis Allah ya bani lokaci ɗaya. Ai dole in gode wa Allah ko?
Allah mun gode masa.
Alhamdulillah. Da Allah a kula, bari ki gani ai yau kuɗin motar ma na musamman zan baki. Saboda abubuwa sun canza. Lallai a yi abin da ya kamata. Dan ma ba ni da nauyi da su fiye da haka zan baki.
Gaskiya ina son ka my love.
Ai tukuna ma dai sai 'ya'yan nan sun zo. To bari in je ko?
To.
A kula min da Allah. Yawwa, da Allah ɗan rage yawan kara kai na a tsakar gidan nan. Duk wani aiki da zai jigatar da ke a haƙura da shi.
Dan ma baka ji lissafin da likitan yi ba, ya ce ki daina yawan ayyuka saboda ki kula da cikin ki kai ya zo ya zube. Shine nace to ni yaushe zan bar gidana a ƙazanta, dole in aikin gida.
A'a, kin ga aikin gidan ma ni yanzu in ta kama kan in fita duk abin da za a yi sai in yi miki. Saboda tattalin cikin nan ko?
Haba zila daini. Ya za a yi in baka aiki in sa ka wanke-wanke da shara a ce ka zama mijinta ce, ai ba zai yiwu ba.
Ba ki da matsala, ai ni na buƙata. Ni yanzu cikin nan ai ba zan so abin da zai taɓa shi ba.
Son ka my love.
To na gode, a kula min da shi da Allah. Sai na dawo. Baban 'yan biyu.
A da lafiya.
Maman 'yan biyu.
Dawo da wuri.
Halin so, halin so, halin so. Halin so.
Ai gidanka ne. Kana da yancin duk abin da kaga dama za ka yi. Ba sai ka fito waje za ka kira ta ba, a ɗakin ma za ka iya kiranta.
Halin so.
Ya Allah. Islam, wai me haka ne? Me ka magana wani kira ko wani abu makamancin wannan? A nan ɗin a takaddun zan kira ta?
Takaddan ka zo duba sai ka fito waje.
Halin so.
Amma kin san cewa an ɗauke wuta ko? Kuma nan ya fi haske.
Kuma idan ka baya gani.
So.
Dan na fito laifi ne ina ɗan dudduba abubuwan da zan yi.
Halin so. Halin so yakan bayyana.
Lamarin ki yana ɗaure min kai. Amma abin da nake so da ke, yau idan na fita, insha Allahu in na dawo zaki ji sakamako. Zan tabbatar miki da cewa Ba ni da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da wannan yarinyar da kike jingina min.
Me za ka yi?
Ko ma me zan yi zan yi. Domin in tabbatar miki da haka saboda in samu gidana ya zauna lafiya. Ni ban ga abin wani kumbiya kumbiya a cikin wannan lamarin ba. Menene a ciki? Na gaya miki, na gaya miki, na gaya miki, kin ƙi yarda.
Allah ji shi mu alheri.
Amin. Islam. Ina ganin ba sai na koma ciki ba. Ƙaran tafi kawai. Tunda ina ma zauna a gidan ba lallai na ji daɗin sa ba. Tun daga yanayin da yake ciki. Ni zan fita.
Halin so.
Islam. Addu'a ma yau zan samu ba.
Allah ya kiyaye.
Halin so, halin so, halin so.
Daga ina ke kuma? Lafiya?
Ai yayi dole in taso in taho Abuja. Mai gidan ci ake min da azahar a haɗa mai abinci zai zo ya ci, na ce ai azahar ɗin nan ko a gidan nan za ta yi min. Asibiti na ce mai zan je in gaya maka na tattaro na yi nan.
Yanzu ni Zuwaira ba ni da wata matsala. Komai normal ne. Gidana ya zama normal, ban da wata damuwa yanzu a gidana. Komai ya wuce, komai ya tsaru. Gani nan fita ma nake so in yi.
Yaya wani gidan ka seti? Ai dama ana son ya seti. Ka san me yake faruwa? Wannan yarinyar Baraka, duk abin da kake tunanin na seta, wallahi ta wargatsa min shi. Ka san babban bakin ciki na? A rasa wanda zai kasa ka sai fakiri talaka wanda ba shi da ko kwandala, ba ya da komai sai albashin makaranta, kuɗin da bai taka kara ya kada yi ba. Ukasha.
Ukasha kuma.
Ukasha.
Ukasha mijin
Mijin yayar mata.
Yayar matata? Kwarai da gaske. Biri yayi kama da mutum. Lokacin da na bi Baraka da gudu, shi ne ya tare ni wannan mutumin. Wai yake min nasiha, yake jawo min aya, yake faɗakar da ni ta in ne shiga ba ta ne fita ba. Okay.
Yaya, babban bakin ciki na, ni wallahi in mai arziki ne. To kun yi kai da kai, a ce talaka wanda ba shi da kokon dala, fakiri da bai da komai, malamin makaranta, a ce wai shi zai kasa ka.
Zuwaira.
Ina tafa ina kuka.
To ƙarya yake yi. Da na ce na haƙura, to amma yanzu na koma cikin ruwa. Da a ƙwace wa yaro riga, gwara an yaga ta an kacaccala ta kowa ya rasa. Ba zan haƙura ba yanzu. Dole ne zan koma ruwa, zan zara takobi na ci gaba da yaƙin nan. Za a da ni.
Ko kai fa yaya. Dama ca ne bari in zo, shirin zaune ya fi na tsaye. In zo in gaya maka zahirin wannan magana. Idan har ka haƙura talaka ya kada kai a takara, walillahi alhamdu. Idan kuma ka yarda cewa mai kuɗi shine a sama, shine uban kowa, to in zo in gaya maka musannayi.
Yana rubutu akan allo da ni zai ja?
Alli na murmushewa a jikinsa.
Zuwaira ƙarya yake.
Ni wallahi da na ji labarin hankali na tashi sai da ne kuka.
Kar ki samu damuwa.
A rasa wanda zai jayayya da kai sai matsiyaci.
Ba matsala.
Ai ka wuce a ce matsiyaci ne zai jayayya da kai. Arziki ba ƙarya ba ne ba. Kuɗi ya zauna a jikinka. Kuɗi ne yake kallon ka. Akan kuɗi kake kwana. Tafiyar ka kuɗi, rayuwar ka kuɗi. La ilaha illallah, ina talaka ina kai.
Zuwaira, yi shiru, ƙarya yake yi. Bai isa ya ja da ni ba, kuma sai na yi maganinsa domin ko na fi ƙarfinsa. Zan nuna masa ƙarya yake da ni da shi a zuba a ga wanda zai fasa.
Tunda har yanzu ka yarda cewa kai ne akan takara, to shi yasa na zo mu shawara. Ka ɗauki ƙwaƙƙwaran kuɗi ka bani wanda zan shiga in fita in wargatsa komai. Munafuncin duniya, kinibibin duniya, in wargatsa komai in saita shi sai kai.
Kar ki samu damuwa. Farashinki yana nan ya kuma ninka fiye da da a ɗora daga inda aka tsaya. Za ki ji sabon farashi.
Ni kuwa duk wani gida da zan wargatsa magana, duk wani gida da zan wargatsa magana, to nan zan je in wargatsa. Sai na ga cewa kai ne a gaba. Ai arziki ba ƙarya ba ne ba. Ai arziki kashi kaya ƙoshi ko ta ina a jikinka ba zai yiwu talaka wanda bai da komai izo iga dunduniya kafa ka ba. Ƙarya ne, kai ne a sama ba dai.
A ce kai ne a ƙasa.
Ba matsala. Zan ji. Zan nuna masa ni kowane ne.
Bari in je in tsara wannan ta cikin.
Ci gaba da aiki.
A'a, bari in shiga. Sai ka dawo.